Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Mustapha Abdullahi, mai channel din Mustapha TV. To yan uwa, kamar da kuka sani, yau mun kawo muku darasi akan WhatsApp. Yan uwa, kwana biyu kun ji mu shiru. Kwana biyu kun ji mu shiru sabila ayyuka da shagulgula na rayuwa, ba mu ɗora wani bidiyo akan wannan channel tamu ba. To muna muku afuwa, muna roƙon uzuri a gare mu, kuma muna ganin abubuwan da kuke na ƙoƙari a ga wannan channel tamu. Subscriber da views kullum karuwa suke a wannan channel namu, duk da ba ma aikin komai akai. So godiya muke sosai, muna godiya sosai matuƙa yan uwa. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu Mustapha TV, dan uwa, muna roƙon ka da ka je ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share. Hakan shine zai ba mu ƙarfin gwiwa domin mu ƙara kawo muku sabbin abubuwa na zamani. To yan uwa, yau maudu'in mu na yau, abin da muka zo muku da shi shine bayani akan WhatsApp. WhatsApp yan uwa, WhatsApp update 220 221 na shekarar nan, update WhatsApp na wannan shekarar, sabon shekara. WhatsApp sun zo mai WhatsApp wani tsare-tsare daban-daban dai, sai mun haɗa ku a wannan bidiyo. Mu je mu fara kan aikin. Da farko, idan baka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka ba, sai ka garzaya a zuwa Play Store na wayanka. Play Store na wayanka, ka je ka yi update. Da farko shine wannan Play Store namu. Idan ka zo, sai ka zo wurin search, ka rubuta WhatsApp. Kana rubuta WhatsApp, zai yi searching kamar haka. Zai nuna maka duk WhatsApp ɗin da kake amfani da shi, in normal ne, in GB ne, in business ne, dukkan su da duk wanda kake amfani da shi, duk ma'aduyan WhatsApp ɗin da kake amfani da shi, sai ka je ka yi update ɗinsa. To mu kamar yadda kuka gani, muna amfani da WhatsApp Business. To kamar yanzu da yake na update na 220, yanzu ma yana buƙatar in yi update ɗin shi, amma ba na buƙatar in yi update. Kai sai ka je kai da baka yi update ba, ka je ka yi update ɗin shi a nan gurin inda aka rubuta update ɗin nan. In ka je ka update ɗin shi ya kammala, idan ya ƙara update shine sai ka je ka shiga cikin WhatsApp ɗin naka kamar haka. Sai ka je WhatsApp ɗin naka kamar haka. Idan ka je cikin WhatsApp ɗin naka kamar haka, ka shiga WhatsApp naka, shine zai baka duk asalin tashin inda kake da kowa. Me ya muhimmancin abubuwan da WhatsApp zai da su sabon tsare-tsare? Da dama mutane wasu ma suna muna ƙorafi akan tsare-tsaren da WhatsApp ya zo da shi, ba sa fahimtar abubuwan sosai, ko kuma wasu sai kaga mutum ya saka kuma sai ya kasa cire wani abu da muhimman tsarin wani wasu da suka zo kwanan nan da shi, sai mutum ya saka ya kasa cire wannan tsarin kuma. Tsarin da wasu suka zo da shi na farko shine wannan. Idan ka zo kai voice, ma'ana idan kai voice record, a voice record na WhatsApp, idan ka aje hankalinka, in ka taɓa voice record, za ka ga +1 ga shi a nan gurin. In ka ga +1, to mutum sai ya zo ya taɓa shi, bai san ya taɓa gurin ba. Shi da haka kana taɓawa zai ƙara +2. To me ya haka plus 1.5? Me yake nufi haka? To sa voice ɗin ka ji to.
Suma amin Adamu State. Amin, ina godiya ni ma.
Idan ka aje hankalinka ka ji maganan ka na WhatsApp, wannan voice da ka taɓa ya yi sauri. Akwai sauri a cikin, ka ƙara sauri kenan. To wasu su kasa, sai su saka wannan gurin saurin na magana, kuma su kasa cire saurin maganan da suka saka a wasu ɗinsu. To idan ka saka wannan saurin magana na WhatsApp ɗinka, yadda za ka cire shi shine sai ka zo ka ƙara tausa wannan plus ɗin. Zai zo ka ƙara tausawa. To in ka ga dawo one ɗin nan, to ya dawo normal.
Suma amin Adamu State.
Hakan ya yi. To yan uwa, bidiyon namu ya tsayi. A karo na gaba za mu kawo muku sauran insha Allah. Mun gode sosai sosai, mun gode.